To ko Google da ake cewa ya san komai, Sheikh Google, wallahi akwai abin da in ka ɗauka ka jifa mai, wallahi bayan da zai yi da shi.
Sheikh Google.
Misali, lokacin da yake magana a muƙaddima farko, waƙar da yake magana Shehu Usmanu ya rubuta, ya ɗauke ta ya mata takhmisi, baiti biyu ya ƙara uku ya zama biyar. Kaga da yazo yace qad tamma ma qad rumtu min takhmisiha yawm al-khamis bi judi rabbi ji'tuha wa bi hawli rabbil alamin nazamtuha wa bihamdi rabbil alamin ataituha. Sai yace wa ja'altu iddataha ka sinni Muhammadin, sai na sanya adadin baitocin kamar shekarun Annabi Muhammad. Sai ce fi kaddi shawwalin liman qad fuhima fi ami shaqqin ba'da dahim fa'alama sallal ilahu ala nabi wa sallama fi ami qashin ba'da fajjin fafhama. To yanzu wannan fi kaddi shawwalin, duk wanda ya zo ya ɗauki fi kaddi shawwalin ɗin nan, in dai ba gaban wani malami ya zauna ya koya ba, to wannan kalman kajji ɗin ba yadda zai yi da ita, wallahi ba za ta fassaru.
Ba za ta fassaru ba.
Ba za ta fassaru.
Me yasa ba za ta fassaru?
Saboda to in ka ɗauki ƙamus ka rubuta ko Google ka sa kajji, wace ma'ana zai baka? Kaga zai bayi zuwa ga ma'anar da ba ita suke nufi ba. Da haka yana nufin fi kajji shawwalin, kajji ɗin nan kafin ɗin yana nufin 20 ne, jimun ɗin yana nufin 3 ne. Da haka yana nufin fi kajji shawwalin a 23 ga watan Shawwal, fi ami shaqqin ba'da dahin fa'alama, a shekara ta shakku. Me yake nufi da shakku a nan gurin? Shinun ɗin yana nufin 1000 ne, kafin ɗin yana nufin 100 ne, sannan dadun ɗin yana nufin 90, ha'un ɗin 8.
Kenan a nan malamai a lokacin da suke rubutu za su iya ɗaukan haruffa sai su yi tarmizin shi da wani abu.
Da wani abu.
To kaga wannan kan
In ba koya kai ba gaban malamai,
sai ka je ka fassara kuma abun sai ya gan shi
sai ya abin nan. Kaga sai ce sallal ilahu ala nabi wa sallama fi ami qashin ba'da fajjin fafhama. To wannan fi ami qashin ɗin kaga yana da ma'ana, ba'da fajjin ɗin yana da ma'ana. Wannan na baka misali ne daga cikin misalan da zai zamanto a iya fahimtar wannan. So dole akwai karatun da ana iya fahimtar shi ta fuskar nazari. In an ɗauki littafi, akwai karatun da ɗalibi in yana neman zaman lafiya sai ya koyi shi a gaban.
Dole sai ka zauna